Maraba da zuwa wannan tasha tamu mai albarka ta Muryar Afirka. Idan sabon zuwa ne kai, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Kasance da mu a cikin shirin.
To madalla, mita 93.1 zangon FM Arewa Rediyo mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanmu da rana, barkanmu da kasancewa tare a cikin shirin Mu Tattauna yau na ƙarshe a cikin mako. Khadija ta Abdullahi ya nake mana lale marhaban da farin cikin sake kasancewa da juna a tattaunawar da za mu yi gami da fashin baki tare da Baba Bashi yan Bashi. Baba Bashi, marhaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Khadija mai yabbata na mako ce in yaji na faɗa wai har girgiza kafarsa yake. Na ce to kai za ka yi rawa ne a madadin Khadijan ko Khadijan ce za ta yi rawa an ziga ta a madadin kanta? Ya ce wai duk jiha haɗe wai kuna tare. Na ce to kun fi kusa saboda shi yana da zawiyar da Haɗeja da Auyo, amma shi ba dauri ne fa.
Haɗeja da Auyo? To.
Eh, amma kuma ke ma ai ko da yake da Bakano da Badauri ke dai abin magana. Eh, a ƙyale kawai, kun san mutanen na kusa a hankali.
Ba a tona cikin fate?
Ba a tona cikin fate. Kuma ga shi Allah ya kawo mu wannan rana, kamar yadda kika faɗa, mako na shida ne ko na biyar?
Mako na shida muke, rana ta ƙarshe.
a cikin sabuwar shekara kuma rana ta ƙarshe. Masu sauraro sun kasa sun tsare, suna jira su ji mun sauka. Akwai a Muntaka mai trader a nan bakin Farm Center yake cewa ka ruga mana, lokaci yayi. A nake cewa to ya za a yi kafin mai kora Kafin mai kora shafa.
shafawa.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Khadija, menene a yabbata kyau?
To yan batatawa yau labari ne fal, amma za mu kalli tsakuri daga cikinsa.
Eh, kowanne mu dan taba kenan.
Dan taɓa.
Eh, tunda ba duka ake ne ba a samun yadda ake so, mutum ba zai samu Kwarai da gaske.
Ba a samun yadda ake so. To kuma labarin na farko labari ne mai taɓa zuciya. Akwai wani faifan bidiyo da 'yan bindiga suka saki
A ina?
A jihar Katsina, wanda suka yi garkuwa da wani ayarin kai amarya har da amaryar.
Eh, ƙwarai da gaske. A yaushe ne? Dan na ga ba yau ba ne, ba jiya ba ne ba, kamar makon da ya gabata ne.
To kuma yanzu sun fitar da sanarwar cewar in ba a zo an fanshe su ba, To na farko dai amaryar da suka sace za su kuma aurar da ita ga ɗan uwansu.
za su gama da su. Tana hannunsu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna. Kin san idan ka ji abin da ya taba maka zuciya ka ce inna lillahi. Dan abin da ya sa na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, akwai wani labari da aka taɓa bamu mai tayar da hankali. Wasu gungun 'yan fashi ne suka je gidan wani attajiri.
Subhanallah.
Suna dira, sun fi su 30, masu AK-47 ma aka ce sun kai mutum biyar. Da suka dira gidansa, suna dira yana ganin su da bindiga, sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A cikin yaran da kuma gang leader ɗinsu wanda ya jagorance su yana cikin gidan.
Shi ogan.
Shi oga. Sai shi ɗaya daga cikin yaransa sai ya ce, a kana ganin abin da ka faɗa shine zai tsirar da kai? Ya ce ai zancen ka ya ƙare, za mu karɓa kuma za mu kau da kai daga doron ƙasa. Kana ganin muka ce wai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya sake cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga nan sai shi babban, daga nan sai shi babban sai ya ce ku taho mu tafi. Ya ce kuma idan ka sake cewa za ka kashe shi, kai zan kashe ka. Kin ji inda inna Ya ce da ƙaramin, ya ce ka sake cewa ni kuma ni zan ɗau bindiga in harbe ka.
Ice da ƙaramin.
Sai ce kawai mu tafi. Suka kwashe kayansu suka tafi. Haka ɗaukin Ubangiji yake. Shi yasa idan ka ji magana ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana cikin wannan magana sai yake cewa ƙaramin, kana sake faɗa cewa wai za ka kashe shi saboda ya faɗa, to kafin ka kashe shi ni zan kashe ka. Shi yasa kalma ce mai girman gaske. Duk inda ka ga azaba Ko ka ga wahala ko ka ga musiba, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ne fa. DJ, ina jinki, mu je magana batun amarya da masu yan bindiga.
To, 'yan bindiga dai sun ce idan ba a fanshe waɗanda suka kama ba, amarya da tawagar 'yan kai amarya, To, ko shakka babu za su aurawa amarya wani ɗan uwansu.
zai aura mata. wani daga Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaji wannan, su kuma sauran mutane 62 zuwa da uku sun ce to za su saya su.
Sun kai 62?
Eh, mata ne, zuga ce ta mata da direban da yake ɗauke da su.
Ayari guda.
Ayari guda, hadda na goye.
A wane yanki ne?
Katsina.
A Katsina, a wane yanki? Sa akwai gurare da ake cewa flash points a Katsina. Akwai gurare masu haɗarin gaske. Can idan kika tafi ƙaramar hukumar Dan Musa, inda ta so ta yi iyaka da jihar Zamfara, nan ma akwai dajin da suke garkuwa da mutane. In kika je Dan Dume, can hanyar Birnin Gwari, akwai inda suke. In kika je Faskari da wajen Sabuwa da Kankara da Batsari da wajen Safana, dajin Rugu ɗin nan, duk ana samun irin wannan matsalolin.
Ko da ke a Damari ne.
A Damari ne ko?
Eh, ƙaramar hukumar Sabuwa.
Eh, to kin ga dama, eh, kin ga na ambaci Sabuwa a cikin waɗanda na faɗa. To wannan wani abu ne da ya tuna min wani lokaci, ba shine na farko ba, irin yadda ake ɗauko amarya a tare ayarin ɗaukar amarya. Kuma fa bari in gaya miki, matsalolin informers ɗin nan waɗanda suke kyara musu labari shi yake illa a maganar batun tsaron nan. Ba karamar rawa suke takawa ba, mummunan rawa wajen ba da labarin abubuwan da kaje su zo.
Informer shi da ɗan gari kan ci gari.
Shi ɗan gari kan ci gari, saboda akwai lokacin da ma suka je wani ƙauye a Dutsen Ma, ana ranar da aka yi raɗin sunan jariri, an taru, matan mutane sun taru, suka shiga suka yi ƙofar rago, suka kuma ja daga da bindiga, suka ce sai an jefa jaririn a cikin yadda ake dafa miyar abinci, suka ce kowa sai ya ci. Shi yasa jiya da muna program nake gaya miki wani abu, ko kuma nake gaya duniya, nake cewa annabawa waɗanda suka gabata Allah ya yi sauka musu da ibtila'in bijirewa annabawan da ya aiko, da laifi guda da suka aikata da aka kafa hujja a namsi da ya zo. Na ce a zamanin nan na yanzu duk laifuffukan da aka caji waɗancan mutanen, dunkule su guri ɗaya, mutanen yanzu suna aikatawa. In banda Allah da ya ce yana madakata, yana jiran kowane ja'iri zai koma gare shi, inda ya gama da kai da bai ƙara maka sakan ɗaya a cikin ranakun da ka ɗauko na koma gashi ba, da lafiya babu lafiya, Azra'ilu na karɓar umarnin Ubangiji akan karan nan, kowa ya ɗaure ma gindi sai ka shiga kabari. Ubangiji cikin hikima ya gama da ɗan adam. Wannan abu da ya faru, kamar yadda kika faɗa, abu ne wanda yake taɓa zuciya, ko ni ya taɓa ni. In ban da rashin imani a ce ku tadda ana taron suna, mata sun taru. Yanzu kin ga lokacin da kuka yi magana da na Tsafi na jihar Zamfara ɗin nan, kafin ku yi wannan maganar akwai ɗan asalin jihar Zamfara da ya taɓa gaya mu, ya ce 'yan bindigan nan yadda suke cin karensu babu baka a irin jihohin mu, abin yana ba da mamaki ƙwarai da gaske. Gari suke zuwa su tara matan aure, matan suna, su yi roll call, su kira su da sunayen su na haihuwa, su kuma jeri 'yan bindigar ga matan, sai an sa ki ma kin juya, kin sake juyowa, an gama inspection, an kalle ki, an ga irin surar ki da ƙirar ki. Ɗaya daga ciki sai ya ce waccan mai fararen kaya, mai gyauto kaza, ita ce ta zaɓa suke.
mai gyauto kaza,
Yadda kika san ana zaɓar goruba a kasuwar ƙauye. Kin san kika je kasuwar ƙauye kina sayan goruba, goruba ga ta dai ga yadda take, amma sai kiga an juya wannan, an ce a wannan zan ɗauka, a kai na canja wannan, a kai miƙo mu wacce. To haka suka riƙa akan matan mutane. To akwai rashin imanin da ya fi wannan? Wanda yake aikata irin wannan ya tabbata idan ya mutu ya koma ga Allah, Allah ne kaɗai ya san halin da zai shiga ciki. Sannan kuma wani abu ne mai ban tsoro, saboda batun kin ga dai ai ƙoƙarin da muka dinga yabawa na gwamna Dikko Radda lokacin da ya samu dakarun sa kai irin wanda Dauda Lawal Dare kirkira a Zamfara. Gwamnatin yi take a matakinta na gwamnati. Tunanin nan kullum, wato yadda na fahimci dangantakar 'yan fashin dajin nan da gwamnati, tamkar 'yan Yahoo ne da suke satar kuɗaɗen mutane da su a banki. Bankin na ɗaukar mataki kullum, banki fito da sababbin dabarun daƙile 'yan Yahoo suke, su ma kuma 'yan Yahoo ɗin kullum bullo da sababbin dabaru suke wanda za su yi beating ɗin banki su saci kuɗin al'umma. To haka ake, yadda shi ne dangantaka.
Kullum jami'an tsaro suna fito da dabarun daƙile irin wannan matsalolin. Su kuma waɗannan bandits ɗin, 'yan ta'addan, su ma kullum suna bullo da dabarun yadda za su tunkari jami'an tsaro. Su ma jami'an tsaron ba tsira suke ba. Akwai lokacin da zaki ji an ce sun faɗa bariki, sun yi irin su mamen nan, abin da ake kira ambush da Turanci. A je kawai kuna zaune, kin san duk abin da aka ce an faɗo maka ba tare da ka shirya ba, to babu yanda za ka yi sai dai abin da Allah ya yi da kai. Saboda haka wannan ne yasa kullum muke magana a kai. In an zo batu irin wannan, nakan ce shi dama yaƙi da ɗan ta'adda, ko nan a cikin wannan shirin na yi magana da kafa hujjojin masana cewa yaƙi ne da baya da ƙarshen ƙare shi in an fara shi, tamkar maganar yaƙi da cin hanci da rashawa da wawurar kuɗaɗen mutane. Shi ma yaƙi, wannan yaƙin guda biyu yaƙi ne waɗanda suke da wahalar gaske. Kuma shi yaƙi da ɗan ta'adda, daga lokacin da ka samu galaba, shirya ɗamarar yaƙin cewa baƙo ya tafi, baƙo zai iya bullowa ta bayan gari. Matuƙar lokacin da aka yi musu ƙofar rago, za ki ji an ce an kaɗa su, sun gudu ma sun bar jihar da ake tunanin ana zargin suna da maɓoya. Yan kwanaki kaɗan sun sake regrouping, sun sake taruwa, sun sake shiri ya za su ci dunin waɗanda suke nema su ci dununsu. Yaƙin fa da ake da jami'an tsaro, su yadda suke farautar su, su ma haka suke farautar su. Shi yasa duk mai aiki riƙe wuta a hannun shi, abin da ake kira firearms, nakan tausaya masa, saboda irin haɗarin da jami'in tsaro yake kallo, wanda kai daga bayan fage baka san irin wainar da ake toyawa ba. Kawai kai gani kake ma wai ba sa yin komai. Kullum ina ja da wannan magana. Magana ba sa yin komai ba ta taso ba, saboda babu yanda za a yi kai kana bacci a gidanka, shi ya riƙe bindiga a hannun shi yana bin kwararo kwararo. Yadda ya riƙe bindigar nan, wala Allah ma kila shi dan ta'adda yana da bindigar ta zamani da ya fi wannan wanda kake gani jami'an tsaron. Wani bindigarsa ta kusa shekarun haihuwar shi. To saboda haka in ka tsaya kana kallon irin waɗannan abubuwan, dole ne mai adalci mu kalli cewa su ma suna iya bakin ƙoƙarin su, duk da dai ƙoƙari ba ƙarewa aiki ba. Shi yasa kullum mukan yi kira ga gwamnati da a batun nan na maganar tsaro. Kin san ita matsalar tsaro da tsaro da ilimi, an yi ittifaƙin cewa in duk kuɗin ƙasa za a ɗauko a kashi, in dai kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, to babu inda aka yi asara. Saboda ai idan aka shiga cikin matsalar tsaro, ai yanzu maganar da muke, shugabanninmu a matakin gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha, ba shela ake kullum ana ta bi ana ta zawarcin manya-manyan 'yan kasuwa na duniya wanda suke da manya-manyan multinational corporations, manya-manyan kamfanoni, su zo su investment, su saka jari. Na ce bature, kai duk wayanka ai zakka ce a cikin wayan shi. Baya saka dukiyarsa a gurin da baya da yaƙinin dukiyarsa za ta kai labari. Ai ko kumbo ka hau kana yi kuwa kana kiransu ta inda za ta kai kunnansu, suna jinka. Su kuma suna da tsari, suna da policy, suna da manufa, ba sa sauka a kanta, ba ta ci barkatai suke yi ba irin abin da mu kawai muke kutse a cikin abin da ba mu da tabbas. Ba su taɓa yin abin da ba su yi feasibility study ba, sai sun yi kyakkyawan nazari na yanayi. Za mu zo mu saka kuɗi a ƙasa, ko Najeriya ce ko ba Najeriya ba ce ba, duk ƙasar, to sai mun kalli alƙalman da suke kallo a ƙasa, indices ɗin da suke kallo kafin su saka kuɗaɗensu. To tsaro yana da wannan. In ƙasa na da cikakken tsaro, yanzu misali a yankin Katsinan nan, labarin da ya fito na wannan na ayarin su masu kai amarya, kin san cewa labari ne da ya tafi international media, duk duniya. Labarin nan ya zagaye yanar gizo, ya zagaye manya-manyan jaridu. Kuma galibi manya-manyan jaridu na ƙasashen waje na yammacin duniya sun ma fi picking interest, sun fi nuna sha'awarsu ga labarai da suke da alaka da abin da yake da nasaba da ta'ajibi da abin al'ajabi irin wannan mai taɓa zuciya din. Za ki ga sun ko maganar kashe-kashe ne, za ki ga sun fi bata muhimmanci. To kuma yadda muke karanta su a duniya, muke cewa wai duniya ta zama global village, ta zama ta a tafin hannunmu. To duniyar tasu da muke gani mu ma, in ana abu yanzu a America, ana White House ana taro, a Downing Street ana taro, a Buckingham Palace, fadar sarkin Ingila, ana taro, a fadar Elysee ana taro, a Faransa ana taro, a ina ne kai ana taro. Yadda muke gani haka suke ganin mu. To yanzu idan investor wanda yake da ra'ayin saka jari, ka ce masa akwai potentials, akwai abubuwan da za a dogara don bunƙasa alaƙa tsakanin ƙasa da ƙasa, Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya tafi Japan yanzu, ko China, ko Germany, ko France, ko Italy, ko Birtaniya, ko America, yana neman investors ya gani. Ai za a ce to ai jihar ka ce, saboda haka sai sun yi feasibility study, sun yi nazarin ya zaman lafiya yake. Shi gwamnan Katsina shi ma idan ya tafi, Dikko Radda ya ce ya tafi, yana zuwa ya ce yana neman masu kajari a Katsina, jajayen masu jajayen kunne su ji labari a jiharsa ce aka yi garkuwa da mutane 60 har da amaryar da aka ce za a sake mata aure. Bature zai sami yaƙini ya zo jihar Katsinan tamu ya saka investment ɗinsa. Su shugabanni ire-iren irin waɗannan abubuwan duk idan suna yi, su riƙa kallo waɗannan alƙalaman su ɗora a ƙasa, sannan su yi nazari. Ɗaya a tara da ɗaya biyu kenan, biyu a tara da biyu huɗu kenan, biyu a ɗauke biyu saura babu. To duk irin waɗannan abubuwa ne abubuwa abin duba. Wannan kuma jije ƙalubale ne ga waɗanda aka ba su alhakin tabbatar da zaman lafiya da kare rayukan al'umma. Kuma kullum nakan yi magana, nakan ce jami'in tsaro duk da irin waɗannan abubuwan shi kin san aiki duk inda ka shige shi ka san abin da ka shiga. Da ni da ke yanzu ba za a zo a ce a ba mu AK-47 mu tafi farautar masu garkuwa da mutane, a'a. Me yasa? Saboda ba sana'ar mu ba ne. Amma kuma za a iya zuwa a cikin aikin mu na jarida ka ɗaura riga da ɗamarar kasada, ka shiga cikin daji, ka je wajen bandits ɗin ka hira da su. Ai akwai 'yan jaridu a cikin Najeriya waɗanda suka je enclaves ɗin, wannan tsangayoyin na masu aikata laifuffukan, suka yi kasadar saduwa da su. Mutane suka yi mamaki, suka ce wace irin kasada ce ɗan jarida zai tafi wajen mai garkuwa da mutane ya kai kansa? Sai nake cewa akwai wani abu ɗaya da ba ku sani ba, shi mai neman a kwarzanta gwanintarsa ko shahararsa yana so ya samu damar da zai amfani da kai domin ya gaya duniya shi ya zama gagara. Shi yasa galibi idan aka je gurin su, salin alin abokan aikin mu suke zuwa su ɗauko labarin su kuma fito, su fito kalau, saboda su masu garkuwa suna ga interest ɗin su, buƙatar su tafi su garkuwa da wanda ya shiga gurin nasu, saboda suna so su faɗaɗa komarsu ta ja'ircin abubuwan da ake aikata, wai su aika sako ga mahukuntan cewa mu mun yi ƙarfi, mun kai buwa yadda babu yadda za a yi da mu, mun zama gagarau.
To misali mu dawo kan ita wannan matsala ta garkuwa da mutane. Ba da daɗewa ba gwamnatin jihar Katsina ta ƙaddamar da runduna ta musamman.
Ƙarƙashin jagorancin shi Dikko Radda.
Gwamna Dikko Radda.
Kwarai da gaske.
Kuma an ga irin tasirin abin da hakan ya haifar. To kuma a cikin faifai bidiyon shi shugaban 'yan ta'addar ike isar da wannan kashedin cewar ko a biya kuɗin fansa ko kuma ga matakin da za su ɗauka akan wanda suka yi garkuwa da su. Wai shin wa ike gayawa haka? Gwamnati ike gayawa haka ko kuwa iyalan waɗanda aka sace? Iyalan wanda aka sace, ɗaya daga cikinsu akwai wanda an sace masa ƙannansa mata shida.
A cikin ayarin?
A cikin ayarin. Da kuma 'ya'ya guda tara. Mutum ɗaya kawai. Wannan waɗanda suka dangance shi ne. An ce 'ya'ya tara.
Da kuma Ni 'ya'yan na rikice ne saboda na kasa rarrabewa ma, saboda dama kin ce labarin zai taɓa zuciya.
ƙanne mata shida. Kaga mutum 15. To an ce za a biya jimillar kuɗi naira miliyan 100.
A su 15.
A gabaki ɗaya ayarin da aka sace.
Guda 60 ɗin.
Za a biya miliyan 100. Sun ce to su ba su ma taɓa ganin wani abu makamancin wannan kuɗi.
Saƙon ba nasu ba ne. Saƙon ba nasu ba ne. Ko su da suke kama, akwai mutumin da in ka kama shi kai ka san a kasuwa ma ba za a iya sayan shi ba.
To wannan faifan bidiyo da aka yi aka watsa a duniya, dama iyalan ake so su gani, ko kuwa gwamnatin jihar Katsina ake so ta gani, ko kuwa gwamnatin tarayya ce ake so ta gani, ko kuwa duniya ake so a nuna wa cewar to da kuke raina mu har kuka yi wata runduna, har kuke cewa kuna ruɓanya ƙoƙari, to kun ga irin ƙarfin ƙwanjin mu, ga irin abin da za mu iya.
Duka ukun ake nuna. Ana nuna duniya din, ana nuna gwamnatin tarayya, a matakin jihar Katsina ana nuna gwamna, a mataki na huɗu ma har da su iyalan su ma ana yi dan su.
Shugaban kasa Bola Tinubu da ya dawo jiya, daga cikin manya-manyan abubuwan da aka ce za a mai da hankali, gwamnatinsa ta ce za ta mai da hankali a kai, guda biyu ne: batun tsaro da kuma tsadar rayuwa.
Eh, ƙwarai da gaske.
To ya ake
yaƙi da matsaloli. To To shi yanzu idan kika duba Tinubu, mu koma baya. Lokacin da manya-manyan hafsoshin tsaro suka je fadar Tinubu suka kai kansu, suka ce mun zo mu kalubalanci kanmu, to yanzu a cikin kalubalen ake. Ya ce menene da me za ku kalubalanci kanku? Ribadu ya tashi magana. Ya ce mun zo ne mu jaddada aniyarmu ta ɗaukan gabaran sauke haƙƙin da gwamnati ta ɗora a kafaɗinmu. Za mu yi iya bakin ƙoƙarinmu mai amfani da basirarmu da duk damar da muke da ita mu fuskanci matsalolin kare rayuwar ɗan adam, mutanen Najeriya da kayansu a kowane lungu, a kowane saƙo, a kowane yanki. Ya ce to shikenan, na ba ku marching order, na ba ku ku je duk inda ku za ku shiga, duk inda kuka san akwai matsalar tsaro, ku kakkaɓe dukkan wanda ya nuna wa duniya cewa ya zama gagarau ɗin. Ku yi amfani da duk damar da kuke da ita, ku tabbatar da cewa kun yi aikin nan kamar yadda kuka ɗauki alkawari, kuka ɗauka makanku wannan alkawari. Jaridun Najeriya duk sun buga wannan labarin, open secret ne, buɗaɗɗen sirri ne. To kin ga a nan gurin ai magana ce wadda aka yi ta fayyacacciya wadda kowa zai gane. Abubuwa da suke bayyana a yanzu abubuwa ne da suka zama su ma ƙalubale ne, saboda su masu aikata fashin dajin nan da garkuwa da mutane, su kuma kalubalantar waɗanda aka ba nauyin wannan sauke haƙƙin nasu. Kin ga kowa akwai kalubalen da yake fuskanta. Su a ɓangaren su sun kalubalanci kansu cewa sun zo ne su gaya masa za su tashi haikan tukuru su yaƙi matsalolin da suka damu Najeriya. Su kuma wannan sun aika faifan bidiyo suna gaya wa duniya, suna gaya wa gwamnatin tarayya, suna gaya wa gwamnan jihar Katsina abin da ya faru a Katsina, suna gaya wa iyalan waɗanda aka yi garkuwa da su. Amfanin da zai yi wajen iyalan waɗanda aka yi garkuwa da su ɗin, domin a nuno su cikin tausayi da alhini da kuka da ɗora hannu aka ana wayo Allah, domin na san in sun tashi roƙo za su ce mai girma gwamnan jihar Katsina ka taimake mu, ka kuɓutar da mu daga hannun waɗanda muke ganin maganar da suke faɗa ba wasa suke ba, za su iya halaka mu. To kin ga za su so su ma ƴan uwansu su gani su koka su roƙi gwamnati. Shi kuma din da shi ya ƙirƙiro wannan runduna, nasa saƙon kamar ƙalubalantarsa aka, kamar yadda kika faɗa, a ce to gashi baka daɗe ba, ko wata 3 ba da kafa wannan rundunar ta matasa a jihar Katsina a ƙaramar hukumar Sabuwa, ga abin da ya faru, to gwamna me za ka iya yi ana? Bukata kuma ta biyu, sun sani a yadda yake da takaici na irin waɗannan abubuwan da suke faruwa. Wala Allah ba zai iya bari a ce waɗannan mutanen sun halaka ɗin ba. Wataƙila yana ɗaya daga cikin dalilin sakin faifan bidiyon da kuma barazana don biyan bukatarsu. Ita kuma gwamnatin tarayya a nuna mata cewa matsaloli ne wanda waccan gwamnatin da ta shuɗe ta Buhari ta ja daga da irin waɗannan, ta bar su suna cikin dajinsu. Duk da irin ƙoƙarin da aka yi, waɗansu an ga bayansu, waɗansu sun gudu, wasu sun bayyana bayan sun gudun. Sannan kuma a nuna wa duniya cewa ai akwai waɗansu jarumai da suke cikin Najeriya da suka gagara kundila. To wannan duk ta inda ka kalli abin zaka kalle shi a idan basira, zai iya kama da abin da aka fasalta shi.
A wani taro da aka gudanar jiya, wani taro ne na masu ruwa da tsaki na haɗin gwiwa tsakanin Najeriya da ƙasar Birtaniya, wato UK Nigeria Security Defense Partnership Dialogue.
Eh ƙwarai, wata tattaunawa ce ta duba lamuran da suke da alaƙa da ƙulla yarjejeniyar da ta shafi tsaro tsakanin ƙasashen guda biyu.
Malam Nuhu Ribadu, mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman kan sha'anin tsaro na ƙasa, yake cewa dole sai an sake garan bawul akan yadda za a tunkari ita wannan matsala ta tsaro a magance ta.
na ƙasa,
To amma yaya garan bawul ɗin zai kasance? Inda waɗannan 'yan ta'adda suke samun maɓoya, suke yin sharafinsu a ƙananan hukumomi ne waɗanda suke nesa da birni. Ko
kuma suna da alaƙa da dazuzzuka.
Kuma suna da alaƙa da dazuzzuka. Biyu kenan. Sannan dazuzzukan nan suna da girma da faɗi na faɗinsu ya wuce misalin da za a ce lokaci guda Za a iya tantancewa ko kuma a gane menene yake ciki. To amma fa zance na gaskiya, wasu suna ganin cewar ba a yi niyyar gyara wannan matsalar ba ne. Gwamnatocin jihohi suna ƙare gajiyarsu wajen hidimtawa raya birane. Ƙananan hukumomi na cikin birni suna biris da ƙananan hukumomi wanda suke nesa da gari.
An yi Bayan ita kuma gwamnati ta kowa ce.
Bayan kuma ita gwamnati ta kowa ce.
Kwarai da gaske.
Rashin ido da rashin sa hankali a ƙananan hukumomin da suke wajen birane yana ba da dama ga waɗannan ɓata gari da suke cin karensu babu babbaka.
Saboda suna ganin cewa kamar yankuna ne da kamar an sallama su.
Kamar an sallama su. Yaya mutum zai shigo yi ɗauki ɗaiɗai a cikin ƙwaryar birni, ƙwaryar gari? Zai masa wahala.
Zai masa wahala. Zai masa wahala. Duk da Abuja kwanan nan da aka sami rahotannin irin yadda suka je suka kutsa cikin babban birnin tarayya. Kin san mai son kayanka Kwarai da gaske.
ya fi ka dabara.
Kuma to amma anan kullum nakan tuna idan akwai lokacin da aka dinga damun mutanen jihar Niger, baki manta ba.
Haka.
Akwai dajin nan da yake wajen Birnin Gwari wanda ake cewa Kamaku Forest. Kin san daji ne wanda ya dangana da har ƙarshen ka ya tafi har wajen Chadi in ya miƙe. Akwai lokacin da Malam Nasir El-Rufai ya taɓa ba da shawara. Mun yi fashin baki a cikin shirin, na goyi da bayan abin da ya faɗa. Musamman lokacin da aka riƙa damun matafiya a kan titin Kaduna zuwa Abuja, irin su Rijana da Gonin Gora da guraren nan da suka yi kaurin suna. Aka ce mai girma gwamnan a lokacin ya ce, aka ce masa ɗaya daga cikin abin da ya kawo, ya ce wai me yasa duk wannan abubuwan ya fi faruwa a tsakanin Rijana da Gonin Gora? Aka ce ai Your Excellency, informers ɗin nan waɗanda suke leƙen asiri na labarta wasu 'yan fashin daji ga yadda abubuwan suka ce Ga bako ya shigo ci suka ce mutanen garin suka ce su ne matsalar me ce, to zan tashi garuruwan gaba ki da tunda abun haka yake.
ga bako ya shigo.
Daga ranar da yi wannan barazana ta yi aiki. Sannan kuma idan aka duba ya taɓa wata magana shi kanshi Malam Nasir El-Rufai ya ce Kamaku Forest ɗin nan da duk inda 'yan ta'addan nan suke ɓoyewa, me zai hana a je a yi amfani da fighter jets, jirage na yaƙi irin su Tucano aircraft nan da ake magana Najeriya ta siyo, ai amfani da wannan jiragen ai kan mai uwa da wabi. Waɗansu sukan ce in an yi kila za a samu abin da ake kira collateral damage. Na ce ah, sai ni kuma da na kalli abin nake cewa idan dan wannan din ne a gaya ai shela gaya wa duniya da mutumin da duk ya san baya da alaka da mutanen da suke ɓoye a dajin ya bar garin.
To ai shine.
Idan ya bar garin aka ba da cikakke sanarwa a ce kowa ya bar garin. In su ma 'yan fashin dajin nan sun yi tunanin cewa bari su bar garin, daga lokacin da aka ce an kai sumame sai a kai sumame din a lokacin.
To.
Kin san idan ba a kai sumaman ba za su gudu, in suka gudu za su kintaci lokaci. Mutane ne suna da abin da ake Masu lissafi.
Masu lissafi.
Sa iya gudu su retreating su dan ja da ba. Lokacin da kuma aka yi amfani da strategy na manufofin cin donin mayaki, in yana ganin shi ya gagari kundila a yaƙin da yake da hukuma, sai ranar da aka shammata intelligence report, bayanan sirri sun tabbatar da mutanen sun sake regrouping sun dawo, to sai a su ma a ambushing ɗinsu da jiragen yaƙi din, a ƙona dajin, a ƙona dama already an riga Eh, a san wuta.
A san wuta.
Su kuma mutane da suke ciki waɗanda ake ganin kamar mazauna gurin ne, tunda daji haka yake, a riga a yi sanarwa a ce gwamnati tana da ta ba da sanarwa duk na ciki ya fita, amma kada mutane su ɗauka wasa ake. Kin ga daga lokacin da aka ce na ciki su fita ɗin, har su waɗanda suke garkuwa da mutanen za su ji wannan sanarwar su ce a ta inda mu kuka yi mu ɗin ma masu wayo ne, to si wayan su fita. Gwamnati ta shammata ta yi kamar ta yi biris da abin. Rana ɗaya da an samu bayanan sirri cewa suna dawowa, to sai a kaddamar da aiki akan dajin gaba ɗaya a ƙone shi. Wanda bai yadda ba ya zauna.
A nan Kano
To shi kenan Shine ya jiyo.
shi ya jiyo.
Wannan ni ina ganin a tsari irin na hikimar yaƙi, ba mayaƙi bane ni, ba soji bane Amma kuma a dabara ta conventional wisdom, a tunani irin na ɗan adam, shi ma mutum yana da irin basirarsa.
Eh to.
Don haka ba a rena contribution. Shi yasa kullum nakan faɗa, nakan ce demokradiyya ta gaji sauraron ra'ayin ɗaiɗaikun mutane. Public opinion yana aiki.
Wanda kake tunanin bai da alaka ko masaniya akan abin da kake ganin kwararre ne kai, ya iya ba da shawarar da in an gwada tasan ita ma za ta iya yin amfani, saboda kowa da irin hikimar da Allah ya cusa masa a cikin kanshi. Ina jinki.
Kaga a nan Kano an yi wani hoɓɓasa mai kama da in kaga gemun ɗan uwanka ya kama da wuta.
Eh, ke ca kika ma A tsoma ba shafawa ba ko?
A tsoma. Eh, a sai ka tsome naka a ruwa. To ai matsalar ce ga
To riban za a sa gemu, kin san kuna
A'a, in ya shaɓo ruwan ma, in ya shaɓo har ya shafo har haɓa ba komai.
Eh, haɓar ma ta faɗa ciki.
Eh, ba komai.
To shi duk kwatar kai ce.
Kwatar kai ce. Rundunar 'yan sandan jihar Kano kaga ta yi wani ƙoƙari kwanaki.
Kwarai, a ƙarƙashin jagorancin CP Usaini Gumel kenan.
Yawwa.
Eh, kin san mutum ne mai ƙoƙarin tunani a
Akwai wani aiki da aka yi na tsifar dajin da ke
wajen Rogo.
Nan wajen hanyar Rogo.
Eh, har ma aka ce an kama.
An kama wani wanda shi yana ganin cewar har ma ya samu waje.
Eh, ya kafa sansanin shi.
Ya kafa sansani.
Ya gudo daga wani guri.
Ta Kaduna za ta yi masa zafi.
Ko ta yi zafi.
Ta yi zafi. Bari i dawo i samu guri. Idan da ana motsi irin wannan, kaga ai da ba kwaɗa ba in ji gaya.
Kwarai da gaske.
Kuma ban sani ba, ta yiwu akwai tanadi da ita hukuma ta yi, tunda a baya-bayan nan ma kaga cikin makon nan an kaddamar da sababbin jirage na shalkwafta wanda mataimakin shugaban kasa ya kaddamar.
Na surveillance ne, na atisayen gano sirrin abubuwa.
Haka. Shalkwaftar rundunar tsaro ta sama.
Ta Air Force.
Ta Air Force. Kaga shi ma wannan ƙarin wani ƙoƙari ne.
Kwarai da gaske.
To amma wannan cizon da matsalar nan take yi, kamar sai an daɗa yi mata kamar da gasken gaske. An yi kamar ana yi.
Eh, to dama abu Kwarai, maza su, to ai dama shi namiji ba mai bacci bane ba.
Maza sun hana kansu bacci.
Kwarai da gaske. Kwanciya ai bacci ta rasula sai ku, dama ai yan hutu ne ku. Eh, karki ga laifi na, haka kuke. Ai duniya ta ku ci.
To alhamdulillah.
To saboda haka idan aka tsaya aka duba sai a ga hoɓɓasan da za a yi. Ni dai kullum abin da nake ba gwamnati shawara a mahanga irin tamu, duba da muka yi la'akari da bincike da muka yi na shekara da shekaru akan matsaloli da suke da alaka irin wannan, da kuma irin bahasi na masana da suke kallon abu a doron kwarewa da sanin yanayi. Kin san yanzu idan kika je a irin cibiyoyin nan na bincike, irin su Brookings Institution, irin su Carnegie Endowment, ko irin su American Enterprise ko Chatham House na Burtaniya, sai ki samu ƙwararren mutum, senior fellow ne, masani mai bincike, amma akan ta'addanci ya kware. Ba shi yake aikata ta'addancin ba, don kada yanzu muka gama wani muka buɗe layi, mai sauraro zai ce mana, to shi wannan mutumin da yake cibiyar bincike mai kai shi aikata ta'addanci? Kin san akwai ra'ifin tunani na masu sauraro, waɗansu daga ciki wani baya tsayawa ya ji abu. Akwai waɗanda suka ƙware a nazartar yadda ake aikata ta'addanci, ba wai su bane 'yan ta'adda. Kawai ilimi suka yi akan 'yan ta'adda, suka nazarci yadda ake aikata ta'addanci. Hujjoji da yawa mukan kafa hujjoji da tunani irin nasu. Ɗaya daga cikin masanan akwai wanda yake a nan Brookings Institution, Libman Fox, ya taɓa magana yake cewa duk yadda jami'in tsaro ya kai da adon kayan sarki a jikin shi, ya ce ba kayan ba ne result, ba kayan ba ne sakamakon, kayan faɗan da yake riƙe shi ne.
Kunamar da take hannunsa ita ce sirrin.
Eh, ko da yana da training, yana da horo, idan baya da abin faɗa, wanda yake da ƙarancin horon da bai kai nasa ba, koma baya da horon kwata-kwata, halba tamati yake da makami, ya ce sai ya gama da shi.
Kamar inda ake gani a wajen 'yan ta'adda.
Kamar yadda ake gani a wajen ta'adda. To kin ga anan sai shi kuma masanin ya sake cewa menene mafita ga mahukunta? Abin da ya sa muke kawo irin wannan hujjojin da su masana suke kafa, ya zama satar ansa ga shugabannin namu a bagas ka tsinci dabarar yaki. Ya ce to gwamnati a duk inda take a duniya ta amfani da resources ɗinta, ta amfani da albarkatunta, ta gina mayaƙan namu na hukuma wanda suke zuwa front line, filin daga, su ba su cikakken horo, horon da zamani yake tafiya da shi. Kin sa akwai horo na da wanda aka ba jami'an tsaro, ya ce to wannan system ɗin is archaic, ya ce tsari ne wanda yake an daina yayin shi. Ya ce kowane zamani da irin yadda yake tafiya, to a tafi da ɗora su akan gurbin da yake daidai da zamani. In na fahimci professor yana Alakantar da cewa bindigogin da da ake amfani lokacin colonial masters, lokacin da Turawan mulkin mallaka suka gama renon mu suka ba mu yanci, ko su in kika duba ko a yaƙin duniya na biyu, idan aka nuna miki rumbun aje makaman da irin su Adolf Hitler suka yi amfani da shi lokacin su Mussolini na Italy da sauransu da aka yi yaƙin duniya na biyu, sun bambanta da irin makaman da ake amfani da su. Jiragen yaƙin ma da ake amfani da su da Amerika ta yi amfani da F-16 lokacin da ta yaƙi a Vietnam, yaƙin da ta kwashi kashinta a hannu. Yau an waye gari kuma suna amfani da jiragen B-52 bombers wanda ake yaƙi da su a yanzu. Kullum sabuntawa ake. Yadda ake sabunta kayan yaƙin, haka ya kamata a sabuntawa mai riƙe makamin da sarrafa shi, a bashi na zamanin, a bashi ɗan ƙanƙanin horo wanda zai iya nakalta yadda zai iya sarrafa. Yanzu ba magana ake a yaƙin Ukraine ba? To akwai makamai da yawa da aka kai musu daga waɗansu ƙasashe. Dole in an baku makaman, ba irin makaman da kuke amfani ba ne da su a cikin gida, sai an baku special training akan yadda za ku iya handling ku amfani da wannan makaman.
Sai an haɗo da manzo.
Sai an haɗo da manzanni
wanda zai koya wa masu amfani da makaman.
Eh, wanda zai koya Eh, dabara.
dabara.
To saboda haka abin da nake magana a nan gurin shi ne, gwamnati, tunda shi Asiwaju Bola Tinubu ya karɓi ƙalubalen da su jami'an tsaro a ƙarƙashin jagorancin Ribadu da suka kai masa ziyara a fadarsa cewa su je su yi abin da za su yi. To ita kuma gwamnatin tarayya ta yi abin duk da ya kamata a yi. Jami'an tsaronmu waɗanda suke sadaukar da kansu safe, rana, dare, babu ruwa, babu sanyi, babu guguwa, suna filin daga, a tabbatar da cewa an fito da tsarin yadda shi wancan masanin yake cewa jami'in tsaro mai kare rayuwar ɗan adam ya kasance cewa yana updating ɗan kansa da zamani, a yi masa yadda zamanin ya zo da shi, a zamanantar da kayan yaƙin nasa. Sannan kuma a ɗauko package, wani tsari da za a fito da yadda za a inganta walwalarsu. In tari suka yi, a ce me ya faru, ga maganin tarin, duk an san magungunan abin nan.
Domin isar da bayanai akan lokaci.